Mun gane wannan? It is very important. Baban dole ya bi, ba ki riƙa bi kawai. Wani ko local school ma ya fi wanda ake biyan kuɗi. Za ki je local school, za ki ga moderate. Wayannan shugabannin ƙasan da waye da duk ba local school suka yi da ba. In ba dan an ɓata local school, local school bai fi kowane school ba, saboda tarbiyyan da ake kawo a gwamnati tarbiyya ne na alkhairi. Amma yanzu an zo yara ne za a zo, idan baki da waya miki dariya. Haka ne, a ba su kuɗi su zo makaranta. Wasu iyayensu masu kuɗi ne, an sato kuɗin daga gida an kawo. Yaron ke dinga rena kanshi, shi ma ya koyi sata. Yara ƙanana ki samu suna shaye-shaye. Ba ka bane ko ba ka bane? So abin da za ki yi akan ƴaƴanki, addu'a za ki fara: ina zan kai ƴaƴana makaranta? It is very important. Allah ya miki zabin alkhairi, because tarbiyya ya fi ɗaukar ciki da haihuwan wahala. Mun gane wannan? Sa'an abin da ya biyo baya, yaro yana buƙatan a nuna masa soyayya a aikace. Yaro ba kaman babba bane. Yanzu idan naga hajiya na ce, "Wallahi ina son ki saboda Allah," ta sani da gaske ne. Amma yaro in kace kana son shi, na yi wurin soyayya shi, yelo yelo, kin bashi su ya zo gudu gobe. Haka ne, an bashi cingom zai zo da gudu gobe. Kin zo mishi da gudu, kin rungume shi, kin pecking din shi, kin daga shi, kin ma yaro wasa, ya san kina son shi. Haka ne, yaro in kika zo yau, shi yasa ku duba ku gani, iyaye, idan muna da hankali, lokacin da kika samu mai aiki, mai wanke-wanke ko mai shara tana zuwa, daga kin ga yaranki ba sa son sa, ba sa son ta ko ba sa son shi, to ku bincika. Yaro baya ƙarya, action ɗin yaro baya ƙarya. Muna ganewa? A bincika me ne. A zo mana, yaro yana gudu, zo mana. Yaron da mun ga iyayen da suka goya yara wanda suna tafiya aiki, masu aiki ne suka goya, in suka zo daga makaranta za su je wurin mai aiki saboda tana son su. Iyayen ma ba sa zuwa wurin su. Saboda haka shi yaro soyayyansa a aikace yake gani, ba baɗini ba. Mun gane wannan? Sa'annan a riƙa wasa da shi ya fi buƙatar abin da za a kamanta masa, a faɗa masa da baki kawai. Akwai marhala na guda uku, abubuwa guda uku game da goyon yaro wanda ake so a ɗora yaro a kai daga shekara 1 zuwa 7. Menene wannan? Mu saurara. Wayannan shine da fatan amarya tana ji. Kuna kallo giza ba ku da auren ne? Aya. Muna ganewa? Muna yi wa amarya training ne. Mun gane wannan marhalan nan guda uku. Na farko akwai ciyar da gangan jikin yaro. Na farko akwai ciyar da ruhin yaro, spiritual aspect ɗin yaron, dole a ciyar da shi. Na biyu akwai ciyar da gangan jikin yaron. Na uku akwai ciyar da hankalin yaron. Marhala uku ake goya yara. Marhala nawa? Uku: ruhinsa, gangan jiki da hankali. Wayannan su ne marhaloli guda uku da ake goya yaro. Na farko shine a wannan lokacin ruhin yaro yana buƙatan karatun Alkur'ani, kalmar shahada, bismillahi. Lokacin da za a bashi abinci, yaro zai ci, ya fara wasa, za ki bashi kunu, bismillah, kina dariya. Wani ranar kika zo baki bashi ki bismillah ba, zai dinga kallon ki, ya dinga kallon ki. Haka ne, yaro zai dinga kallon ki. Wani ranar ce Allah, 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 shi ma da ce mishi bismillah, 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 ya saba. Mun gane wannan? Ana karatun Qur'ani. Akwai wasu experiment da wasu Larabawa suke ko Turawa, za ku ga saboda ya iyayen suna da yawan karatun Qur'ani, idan suka ɗauki Qur'ani suka ba yaro, in za a karɓa sai ya sa kuka. Muna ganewa? In za a karɓi Qur'ani a hannunsu, yara ne ƙanana amma sai su sa kuka saboda sun saba jin Qur'ani ko da yaushe. Amma yanzu uwa 24/7 waƙan Hausa kike ji a waya, kina goyon yaro a baya ko ina a kunnen ki. Wannan shine. Muna ganewa? A TV gidan ke karan kanki ba ki ma da tarbiyyar sauraron Qur'ani ko karatun Alkur'ani, balle yaran ki su iya. So wayannan kin san waye bata yaran? Ke kika bata su. Yaro in kika gina shi, wallahi zaki kowa son yaron nan. Yaro ana gina shi ne, ana gina shi ne, kuma musamman uwa ita take gina yara. Sannan abin da ya biyo baya shine yaro yana buƙatar okay, muna magana, okay, buƙatar kalmar shahadar waye ne. Sannan a gaya masa alhamdulillah baya gama cin abinci. Muna ganewa? Yaro idan ya gama cin abinci, wannan alhamdulillah kina share mishi jiki, ki faɗa da ƙarfi ya ji, ki faɗa da ƙarfi ya ji. Yaran shi ma, yayunsa ma, idan suka zo ce ba ce masa alhamdulillah ba, alhamdulillah, wani yaron zai sa kuka. In ya saba da an gama bashi abinci ba ce alhamdulillah, kuka zai har baraya magana ba za ki gane me ba, amma sai an ce alhamdulillah ya shiru saboda ya saba. Mun gane wannan? Sai bayan gama kusa nan, addu'an a sa kaya. Duk lokacin da zaki sa wa yaro kaya, uwa ki koyi addu'an sa kaya a sa wa yaro.
Ki ringa faɗan addu'an zaki sa masa kaya, jariri ne kina addu'an yana ji. Sannan addu'an bayan gida, in za a sa shi a po ko za ki sa shi a ƙafa, a masa addu'an bayan gida. Sannan addu'an barci, da wannan nake jan hankalin iyaye. Kullum ina faɗa cikin abin da ya ɓata mana tarbiyyar yau, mun zama so masu son jiki. Ga neman kuɗi kamar zai kashe mu, har yau ba mu samu kuɗin ba. Ina zaki kika fito local government, ina zaki tafi local government, ina zaki da local government, kullum a local government zaki tafi aiki, gida ya wargaje, kin ɗauko mai aiki daga garuruwan da baki san inda aka kawo ta ba. Haka aka kawo aka baki, baki san tarbiyyar ta ba, baki san komai ba. An kawo ta an kwantar da ita, ta je ta kwantar miki da yara, baki san wani irin tarbiyya ake wa yaranki ba. Ke idan zaki je ki kwantar da yaranki yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, a karkada gado a kwantar da yaro, aikin iya kin san da zaki kwantar da yaranki. Wannan ma da ban iya ba. Abinci zaki ci sai an ɗauka, abinci zaki sai an kawo. Tamke zai ki ɗauka, a'a kawo, a'a kaza, haka muke yi. Son jikinmu ya ja mana lalacewan tarbiyya yau. Son jikinmu, yaranmu ana ba su abinci ba musamman me ake ba su ba. Mun gane wannan? Sannan a koya wa yara yayin shiga ɗaki, ya ɗan fara, kin ɗauki yaro a hannu ko bai iya magana ba, daga wannan lokacin kina assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai a shiga haka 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 har baki ya buɗe. Muna ganewa? Addu'ar shiga gida, addu'ar fita, har ya kai marhala na zuwa makaranta, zai fita kai shi bakin ƙofa yi addu'a. Da safe kun zo kin daga hannu kun yi addu'a. Irin wannan kariya ne wa 'ya'yanmu da ba za a iya cutar da su ba da ikon Rabbul Izzati. Mun gane? Ke yanzu, ni yanzu, mu yanzu mun sani cewa duniyan da ake ciki dole mu tara haƙƙin da addu'a. Mun sani dole mu bibiya rayuwarmu da addu'a wallahi. Muna ganewa? Sannan tashi, sallama, yayin shiga and what have you. Idan ya fara wayo daga shekara 2, a riƙa bashi labarai irin na kissan annabawa, sahabbai da mutanen ƙwarai da jarumtarsu. Mun gane wannan? Da jarumtarsu. Abin da ya kamata mu gane shine, na faɗa tarihi ɗazu, sunan yara baki sani ba. Idan kin san tarihin sunansu, lokacin da ya fara kaiwa shekara 2 za ki fara bashi tarihi. Ba su tarihi yara, ba su tarihi, su ji tarihi, tarihin annabawa, tarihin sahabbai, gaskiyansu, amanansu. Wannan yaron da aka ba da labarinsa lokacin da wani sarki yana zaune a wani fada. Muna ganewa? Sarkin da yake zaune a wannan fada, irin tarihin da nake so kenan in kamanta muku da za ku riƙa ba wa yara. Muna ganewa? Kin iya irin wannan, kin je islamiyya, duk tarihi ki riƙe. Cikin guda ɗaya da nake so in kamanta shine wannan. Akwai wani sarki da yake da wani boka da yake zaune a wani fada. Muna ganewa? Akwai wani sarki da yake zaune a wata fada, yana da boka. Ke ma ki riƙe wannan, ki ba wa 'ya'yanki tarihi a haka, zai musu amfani. Muna gane? Ana ta rabon abincin ne a baya. Muna ganewa? Wannan sarkin ya samu boka ba, bokan sai ya tsufa. Muna ji? Boka sai ya tsufa. Da ya tsufa bokan, abin da ya faru bayan bokan ya tsufa, sai ya ce a nema masa wani yaro da zai koya masa bokanci kenan ya gadansa ko? Haka ne zai gadan bokanci. Ana nan, ana nan, sai aka samo masa wani yaro. Yaron idan ya fito daga gida, muna ji, in ya fito daga gida zai je wurin bokanci, sai ga wani malami yana wani malanta ta can, sai ya tsaya. Kun san yara, ba na gaya muku kwakwalwan yara ba? Sai ya tsaya a wurin, sai ya ga me yake yi. Sai shi ma wannan malamin ya koya masa, ya koya masa, ya koya masa. Sai ya fita ya je wurin boka. Boka ma ya koya masa, ya koya masa. Idan ya je gida, in yayi latti a masa duka. Sai ya zo, in ya zo nan yayi latti a masa duka. Sai malamin ya ce masa, duk ran da aka dake ka, abin da zaka faɗa shine, abin da zaka riga faɗa duk ran da aka dake ka, sai ka ce musu, in ka a wurin boka da sai ka ce a gida ne ka tsaya. In a wurin boka in gida ne za da ke ka ce a wurin boka ka tsaya. Haka zaka riga musu wasa da hankali. Wata rana ya gama karatu zai tafi gida, sai ga wani katon dabba ya kwanta a bakin hanya. Mutane sun taru an kasa wucewa. Dabba na bakin hanya an kasa wucewa. Muna ganewa? Ya rasa yadda zai yi. Sai ya tambaya me ya faru, sai aka ce wannan dabban ne ya tara hanya an kasa wucewa. Sai ce bari ya gwada yau boka ne yake yin daidai ko malami ne mai daidai. Sai ya roƙi Allah da ubangijin malami, idan malamin nan abin da yake yi ne zai da sunan ubangijin malam ko, sai ya ɗebi ƙasa sai ya harbi dabba sai ya mutu.
A ranan sai ya koma, da ya dawo washe gari aka samu hanya aka wuce. Da ya koma sai ya je samu wannan da yake karantar da shi din, wannan malamin, sai ya ce yau ga abin da ya faru, ga abin da ne. Sai ya ce masa to ba ruwana, kar ka ya kuskura ka faɗa sunana, ni ba ruwana, kar ka faɗa sunana, ba ruwana. Ya ce amma kana da ƙalubale. A wannan lokacin ya fara ba da magani, ana warkewa, masu cututtuka ana warkewa. Mun gane wannan? Ana warkewa, ana warkewa. Ranan sai akwai wani makaho a fadan da yake zuwa. Makahon nan yana wannan wurin, sai ya tara masa dukiya ya kawo. Sai ya ce masa wannan dukiyar naka ne, amma idan ka warkar da ni. Sai ya ce a'a, sai dai idan ka yarda da ubangijin da nake bautawa, shine yake ba da ido, shine mai komai, idan ka yarda da wannan ubangijin idon ka zai buɗu. Sai ya ce ya yarda. Sai ya ɗaga hannu sai ya masa addu'a, ya ce to, ya yi masa addu'a sai ido ya buɗu. Sarki ya fito fada sai ga idon shi yana gani. Sai ya tambaye shi, sai ya ce masa yanzu ya kai buɗe wannan bokanmu ne ya buɗe maka ido? Ya ce a'a. Waye buɗe? Ya ce Ubangiji ne ya buɗe. Waye Ubangiji bayan ni? In ji sarki. Sai ce eh, akwai Ubangiji bayan kai. Ya masa duka, aka dake shi dukan kawo wuka. Ya faɗa shi ko da ya ji azaba sai ya nuna yaro. Aka kira yaro, yaro ya faɗa, aka masa duka shi ma. Ƙarshe ya duba wannan, ya tura wannan malamin. Malami dai da aka ɗauko shi aka kawo, a ce kai ne mai koya masa, aka ɗauko zarto aka raba shi gida biyu aka kashe malami. Saboda Allah, aka raba shi gida biyu aka kashe malami. Yaron kuma aka ce idan bai yadda ba, bai canza ba, ku ɗauke shi ku kai shi tsaunin dutse ƙololuwa. Idan ya yadda ya bar addinin ku bar shi, in bai yadda ba a wurgo shi daga sama. Da ya zo za su wurgo shi, sai ya roƙe su ku bar da yi addu'a. Sai suka ce eh, ka yi addu'a. Ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya addu'a. Da ya addu'a sai dukkan su tsawaye duk suka mutu. Muna ganewa? Sai suka mutu. Yaro ya sauko tiryan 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 da kafa ya koma. Sarki ya gan shi, bai kai musu, bai kai musu. Ya sake cewa a kama yaro a sa shi a kwalau a jirgin ruwa a kashi takiyan teku a kashe shi. Aka je aka ce yaro ya bar wannan addinin ko bai bari ba? Yaro ya ce bai bari ba. Ya ce to shikenan. Sai ya ce amma ku bar ni yi addu'a. Suka bar shi ya yi addu'a, suka natse, yaro ya sake dawowa. Muna ganewa? Wannan tarihin ya yi daɗi a yi wa yara ko bai yi ba? Eh, ba zai ƙara wa yara imani da jarumta ba? Good. Da aka zo ya kama, sai ya ce wa wannan sarkin, kana so ka kashe ni? Sai ya ce eh. Kana so ka kashe ni? Ya ce eh. Sai ya ce ka tara mutanen garin nan karkaf, ka tara mutanen garin nan karkaf su zo, ka je ka ɗaure ni, ka ɗaure ni a kututturen dabino, ka fito da kwari da baka, eh, ka haɗa kwari da baka, sai ka yi seti na, ka ce bismillahi rabbil gulam, bismillahi rabbil gulam, ya da sunan Allah ubangijin yaro. Muna ganewa? Yana harbawa sai ya samu yaro, yaro ya shafa, yaro ya mutu. Sai dukkan mutane da suka taru suka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai suka yi imani da ubangijin yaro. Muna ganewa? Ya mutu amma ya yi dawa. Bai yi dawa ba? Bai musulunta da mutane ba? Wannan bai isa sarkin ya musulunta ba? Sarki ya ƙi. Sai duk wanda ya sa aka tona rami rami rami, aka haɗa wuta a cikin kowane rami. In ya ce ki koma kika ƙi, sai a jefa ki a rami. Haka aka dinga jefa mutane. Sai aka zo kan wata mata, tana da jariri a hannunta, yana da cikin jaririn da suka yi magana suna ƙanana, jariri na hannunta. Sai aka tambaye ta yi za ta kamar shiga, sai ta koma. Sai jaririn ya buɗe baki ya ce ki faɗa, kina da gaskiya, kina cikin masu gaskiya, faɗa. Sai ta faɗa wuta. Irin wayannan tarihan iyaye mata za ku nema, ya fi miki kalle-kalle. Sai ki ga yaranki sun tashi da jarumta, sun tashi da amana, yaranki sun tashi da son Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Gaya musu, wannan zai taimaka mana. Mun gane wannan? Sannan idan ya fara, okay, muka yi wa sahabbai ba. Idan mace ce, ki yawaita ba ta kisoshin sahabbai mata, irin su Nana Khadija, irin su Nana Fadima. Muna ganewa? Su Nana Aisha, gaya mata Nana Aisha an aure da ita tana da shekara 6, ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 9, ta yi ilimi, ita ne kaɗai mace mai yawan hadisai a dukkan sahabbai maza. A cikin dukkan sahabbai maza ita ta fi kowa kawo hadisai. Nana Aisha tana kankanuwanta, sai a ce a je a ɗauko, wa za a ɗauko? A ɗauko tana kankanuwanta. Maza sahabbai in suka zo neman ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura su ta wurinta. Kankanuwa amma ta yi ilimi.
Muna gane wannan? Gaya mata jarumtan suna na Khadija, yadda suka yi sadaka da dukiyarsu wa musulunci. Har Allah subhanahu wataala ya turo ya ce irin wayannan kisoshin. Ma ya zaki tsaya ki tara yara a gindin fim ana kallon fim? Ya zaki tara yara ki waste musu brain? Don menene? Yaya za a yara musu zama masu tausayi? Muna gane wannan? Sa'annan a gangan jiki kuma yadda ake gina shi. Ana gina gangan jikin yaro ne ta hanyar ba da abinci masu lafiya, masu amfani. Masu lafiya, masu amfani. Da yawan a yara a abinci ne muke samun matsala. Yaro shekara 1, shekara 2, wai gaya miki yaro ba shi da ƙwaƙwalwa a lokacin. Da iyayenmu yaro na da shekara 2, wallahi wani bai shekara ba, uwa idan ta masa ido zai juya. Bai shekara 2 ba zai juya. Amma yaranmu na yanzu shekara 5 ana magana yana tsoma baki. Uwar ne take cewa, yawa Musa, me ma ya faru lokacin da kuka je gidan su? Musa ya ce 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 ce, ya ba da labari. Ba ka muke yi ba? Ko ba ka ba ne tarbiyyar namu? Wannan haka muke yi. Wannan taro na kufa yana mun wani iri fa. Muna ganewa? Abu na biyu game da yaro. Idan yara suka zo suna tafiya, an zo yanzu ba ana biki ba, ba ana raba abinci ba, ba ga abinci ba, wani yaron yana gani zai bara da Allah madan samun abincin kin dan ba yaro mana. Bakin ciki kamar zai kashe ki. Duk abin da ya ci a nan ba wurinta ya ishe ki. Yana can ya ga na wancan hajiyan. Da Allah hajiya bai koshi ba, ciki ya ka ram kamar zai aihu. Yana tafiya na kwakwa. Kamar ojuju kalaba, wai a bashi. Ke baki koya wa ruhin yaro kame kai ba. Baki koya masa ba. Komai kika ya gani sai an ci, sai kiga yaro ya zama mai kwaɗayi. Daga nan duk abin mutum ya gani sai ya sa hannu ya ɗauka. Komai abin da ya gani sai ya sa hannu ya ɗauka. Abin da aka samu Allah ya sa masa albarka, surutu ya ƙaru. Hato surutu ya ƙaru. Sannan cikin abincin da ake me suke faɗa? Muna ganewa? Sallu ala nabiyil karim. Allah surutun ya yawa. Ai ko na bin ma ban gama ba. Allah gaskiya ba ku kyauta mun ba Allah. Ba ku kyauta mun ba Allah, da na so haka za a yi da ba raba abincin ba shine kawai. Ba ta faɗa ba ne.
An yi ƙoƙari an ɗan yi da yawa.
Mun yi minti nawa? Abu Khadija, mun yi minti nawa? Amun yawa ɗaya. Za mu tashi. Masu amfani yanzu misali kamar dankalin Turawa, dankalin Hausa ko abinci ne. Da iyayenmu na da idan suka samu manja mai kyau wanda aka yi shi da hannu, za ki ga an haɗa shi da dankalin Turawa ko dankalin Hausa a ba yaro ya ci. Ko haka ne? Ba ana neman mai daɗi ba, ana neman ganyayyaki a ba wa yaro. Abu Khadija, ba zai yiwu ba, surutun ya yawa.